Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Spain ta haramta wa sojojin Amurka amfani da sansanoninta na Rota da Moron domin kai hare-hare kan ƙasar Isra'ila. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Gwamnatin ƙasar Spain ta bayyana cewa Amurka ba ta amfani da sansanonin sojoji da suke haɗin gwiwa a ƙasarta domin kai hare-haren Iran. Spain ta kuma jaddada cewa ba za ta ba Amurka damar yin amfani da sansanonin sojin haɗin gwiwa don kai hare-hare a ƙasar ta Gabas ta Tsakiya ba. Ministan harkokin wajen Spain Jose Manuel Albares ya shaida hakan ga gidan talabijin na ƙasar, kamar yadda Al Jazeera ta rawaito. Jose Manuel Albares ya ce bisa bayanan da yake da su, Amurka ba ta samun izinin amfani da sansanonin Rota da Moron domin wannan yaki a hali yanzu. Wannan mataki ya zo ne bayan da Firayim Minista Pedro Sanchez ya yi tir da hare-haren Amurka da Isra'ila, yana mai kiransu da ɗaukar matakin soja mai haɗari wanda ya saɓa wa ka'idodin ƙasa da ƙasa. Albares ya jaddada cewa gwamnatin Spain ba za ta amince da amfani da waɗannan sansanoni ga duk wani abu da ya saɓa wa yarjejeniya da ke tsakani ko kuma ya ci karo da ka'idodin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko da yake Amurka tana aiki a wannan sansanonin, ikon mallakarsu yana hannun ƙasar Spain ne. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta kara da cewa sansanonin ba za su ba da wani tallafi ba face dai idan buƙatar hakan ta taso ta fiskar jin kai kawai yanzu. Da ikirarin gwamnatin Spain, bayyanar taswirar Flight Radar 24 sun nuna cewa akalla jiragen yaki na Amurka 15 ne suka tashi daga sansanonin kudancin Spain tun daga fara hare-haren, in ji rahoton Reuters. Bayyanar sun nuna cewa akalla bakwai daga cikin jiragen sun sauka ne a sansanin Ramstein da ke ƙasar Jamus a yanzu. Wannan ya nuna yadda Amurka ke ƙoƙarin sauya fasalin dabarun sakamakon kwakwarar adawar da Spain take nuna wa yaƙin. Matsayar Spain ya bambanta sosai da sauran manyan ƙasashen Turai yanzu, kamar yadda rahoto na France 24 ya nuna. Da fari Birtaniya ta ki bayar da izinin amfani da sansanoninta, amma a ranar Lahadi Firamin Minista Keir Starmer ya ba da izinin amfani da su domin kariya ga kai. Kasar Faransa da Jamus su ma sun nuna shirye-shiryensu na goyon bayan Amurka a wannan yaki da ake fafatawa. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da shugaban Birtaniya, Faransa da Jamus suka bayyana fargabarsu game da hare-haren makaman linzami da Iran ke kaiwa ba gaggautawa ga ƙasashe da ba su ji ba ba su gani ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.